Me yake son faruwa ne tsakanin Amurka da Isra'ila? Jama'a, tsakanin Amurka da Isra'ila fa tsamin dangantaka yana neman caɓewa tsakanin su su biyun nan. A lokacin da muke ɗaukan su uwa ɗaya uba ɗaya, amma fa a yanzu suna neman su yi farraƙo tsakaninsu. Hakan ya biyo baya ne tun lokacin da Donald Trump, wato shugaban ƙasar Amerika, ya ga uwar bari lokacin da yake fafata faɗa tsakanin shi da dakarun Yemen. A lokacin da ya tabbatar da cewa in banda asara da asarar sojoji da kuma asarar makamansa da yake ji da shi, a lokacin da ya hango cewa dakarunmu, dakarun musulunci na Yemen, suna ƙoƙarin ɗan makaman nasa da yake ji da su, musamman jiragen ruwansa, to suna ƙoƙarin raba shi da su. To a wannan lokacin fa shi da kanshi ya kira dakarun Yemen, suka yi zama kuma suka yi daidaito, wanda duk abin da suka zana sai da ya yadda ya zame ya bar ƙasar Isra'ila da ƙasar Yemen, akan cewa nan gaba ba zai ƙara kai musu hare-hare ba, kuma ba zai sake shiga abubuwansa ba, amma yana buƙatar su rabu da shi, wannan man da yake sata a cikin ƙasashen Larabawa su dinga wucewa suna kaiwa ƙasarsa. Duk da haka dakarunmu sun tabbatar da cewa fa babu wani abin da zai ɗauko daga ƙasarsa akan su zo su wuce kuma su tafi ƙasar Yahudu. Donald Trump ya ce ya yadda. To daga nan kuma sannan duk irin faɗan da za su yi tsakaninsu da ƙasar Isra'ila, kar ya sake ya ce zai kawo musu hari. Donald Trump ya ce ya yadda. Kwatsam bayan wannan yarjejeniyar, nan take muka hango shugabannin ƙasashen Yahudawa suna ta kumfar baki, ba su ji daɗin wannan al'amarin ba. Kwatsam kuma sai ɗazu gashi muka hango cewa shugaban ƙasar America Donald Trump asali kuma a dai kuma yana nan yana ƙoƙarin yin sulhu tsakanin shi da dakarunmu, dakarun musulunci na Gaza, ba don komai ba saboda ya karɓo fursunoninsa da suke hannun dakarunmu na Gaza kenan. Ya nemi sulhu da su. Hakan fa yana nuna cewa yanzu ƙasar America tana neman ta janye taimakon da take ba ƙasar Yahudu, yadda take ɗaure mata gindi take kai hari Gaza. Bayan wannan tattaunawan da suke ƙoƙarin yi akan cewa za su bari za su yi sulhu, za a shigo da Donald Trump, ƙasar America za ta bari a shigo da dakarun Gaza abinci da kayakin magani, su kuma sannan za su ba shi fursunonin da suke hannunsu. Kun san akwai mutanen ƙasar America a hannun dakarunmu, dakarun musulunci na Gaza kenan. To nan take ƙasar Isra'ila tana ganin wannan batun, nan take fa sai tsamin dangantaka ya ƙara ɓarkewa, ta fara kiran cewa fa ita fa ba za ta tafi ita kaɗai ba, ma'ana dai ba za ta yi tafiyar tumaki ba, saboda ta tabbatar da cewa ƙasar America ita ce jigonta kuma ita ce katangarta. Hakan yana biyo bayan cewa idan ƙasar America ta zame mata, aka ce za a bar ƙasar Yahudu da dakarunmu na musulunci na Gaza da sauran muƙawamanmu na Lebanon da kuma dai sauran dakarunmu na Yemen, to ku tabbatar da cewa fa ƙasar Yahudu babu alamar yin nasara a wannan faɗan. Kar ma a sa dakarunmu da aka san su suna cikin fafatawa, akwai jigajigan ƙasashe na duniya wanda ƙasar American ce suke kallo, shi yasa ba sa kawo wa dakarunmu na musulunci ɗauki ko kuma al'ummar Gaza ɗauki. Ƙasar American idan ta janye daga taimakon da take ba ƙasar Yahudu da kuma ɗaurin gindin da take mata, to nan take za ku hango manya-manyan ƙasashe za su iya shigowa cikin Gaza kuma su kare al'ummar Gaza kuma su tunkari ƙasar Yahudun. Akwai manya-manyan ƙasashe kamar irin su China, kamar irin su na Koriya ta Arewa, kamar irin su Iran wanda already daman su yan dama ce suke jira, kamar irin su Yemen ɗin dai da sauransu. Akwai ƙasashe daga ƙasashen yankin Turai ma akwai su da dama wanda kwatsam za su ɗauko, za su niƙa garinsu ne su dawo cikin Gaza domin su kare al'ummar Gaza. Akwai su da dama muddin ƙasar America ta kwaye wa ƙasar Yahudu baya. To jin wannan sulhun da ƙasar America take ƙoƙarin yi da dakarunmu na musulunci fa, yanzu ƙasar Yahudu ta ce ita ko da ƙarfin yaƙinta ko za ta ƙare, sai ta ƙarar da mutanen Gaza, kuma sai ta shiga ta je ta ƙwato fursunoninta. Idan kuka duba daga jiya zuwa yau, ƙasar Yahudu tana mugayen hari-hari a Gaza, wanda a ɗazu-ɗazun nan ma ta je ta kai hari a Khan Yunus da kuma wasu yankuna na Rafa da kuma dai manya-manyan asibiti da wasu makarantu a cikin Gaza kenan, wanda take cewa ita ba za ta yi tafiyar tumaki ba. Hakan yana biyowa baya irin tsamin dangantakar da suke samu, inda suka ce, inda ƙasar Yahudu ta ce Za ta yi iya bakin ƙoƙarinta, ko da ku ƙasar America ba za ta sa mata hannu ba kuma ba za ta taimaka mata ba, ita da kanta za ta taimaka wa kanta da ƙarfin faɗanta da kuma ƙarfin sojojinta. Ko ina ƙarfin faɗan ko kuma ina ƙarfin sojojin, ita a ganinta wannan hare-haren na sama da take gani shine zai sa har ta samu nasarar yadda za ta yi ta karɓo. Saboda haka jama'a, ku sa al'ummar Gaza a cikin addu'a, suna cikin tashin hankali, musamman da suka tabbatar da cewa ƙasar Amerika idan ta rabu da su a cikin 'yan lokacin nan, to aka ɗan samu ɗan lokaci fa za su samu kariya. Duk da dai wannan abin alfahari ne a gurinmu kuma abin farin ciki ne a gurinmu. To ba mu san me tsakanin dangantakar tsakaninsu ƙasar Amerika da ƙasar Isra'ila a lokacin da ƙasar Amerika take ƙoƙarin janye kanta daga cikin wannan yaƙin da ta sa kanta, wanda babu wani riba sai jawo baƙin jini da kuma manya-manyan asarori da suke ta yi a duniya. Saboda haka Allah ya ɗaukaka musulunci, ya ƙasƙantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a ta kansu. Lamari dai ya fara cakuɓewa tsakaninsu, kuma wannan caɓewar ba wai irin caɓewar da kuka saba gani ba ne. A bisa dukkan alamu, Trump ya mai da hankalinsa yanzu akan ƙasarsa American, akan al'ummar ƙasarsa. Yana so ya haƙura da world power saboda ya ga abubuwa suna tunkaro shi, gwara tun yanzu ya zame kansa.
Ƙasar su waɗanda suka zange ɗaure ma gindi cewa ka yi abin da kake so, su za su ɗare ma gindi ka yi mulki. Ba ƙasar su ba za ka je ba gaba ɗayan, ba wanda za ya ce ka zo ƙasar mu. Kuma gobe, saboda muna wasu irin mutane, gobe ma kuma sai wani aka ce mai shi ma ya ce ya yarda, sai za mu barka kai mulki yadda kake so. Daga wasu lokaci sai su hasa ma wuta daɗa kun noma wuta cewa lalle sai ka sauka. To irin wannan abin irin shi ake so Laraba su ma ƙasashen Turai da ƙasashen yamma da Amerika gaba ɗaya, ce wallahi mun kwanci wa ba da bainana wa bainakum al-adawatu wal baghdha, ƙiyayya da gaba tsakanin mu ta kunnu ta fara, wallahi ba za a bari ba sai kun bar wannan ƙasar, kun ja kunnan ta cewa ta bar taɓa mu ƴan uwa, kai sai ma kun tashi daga wurin, ku ce can ku nemo musu wata ƙasa, saboda an rena mu, saboda an ɗauke mu ba kowa ba. A ce wai Falastinawa su tashi daga nan, wasu ga dazuzzuka nan cikin Saudiya, wai wasu ne su yi gidaje, wai mutum da garin shi a ce ya tashi saboda wasu 'yan tsirarin mutane, mutanen da galibinsu ba su da aure, mutanen da galibinsu in ma suna da aure ɗaya ɗaya ne, wasu ma ba su yarda su haihun ba. Yahudawa 'yan ƙwarorin mutane ba ke gare su ba, amma musulmi za ka iske cikin wannan yanayi na Falastiniya za ka same da mata huɗu, kuma bai tsaye da haihuwa ba, don bai yarda da tsaye da haihuwa ba, yana ta yi. Sai ka samu mutum ɗaya da wajen ɗa 20 da larabi, kaga suna da yawa, amma su a cewa su tashi, kamata a ce 'yan kaɗan ɗin su tashi daga wurin sai tun cikin ku, saboda yankin bai daidai da su ba, domin babu Yahudu wurin, kuma duk duniya ba su da ƙasa in ba ita kaɗai ba. Haka kamata su tashi su koma can cikin burwa 'yan uwansu da karnuka da sauransu, koma can su yi rayuwarsu. Ba kamata su zauna nan cikin musulmi ba, makwabtansu addinin bai daidai ba, al'adu ba su daidai ba, ɗabi'u ba iri ɗaya ba, su je can ire-irensu su zauna tare da su. Nan kuma wannan ƙasa sai musulmi su zo su mai su zauna cikin ta, a yi masallatai, a yi makarantu, a zo ana ta addinin musulunci a ciki. Shine adalci. Yan tsiraru yan kana zuwa ce saboda su miliyoyin mutane su tashi daga wuri, saboda an san maganan an yi ta ba wani abu bace, babu wanda za a yi hitowa ya ce bai yarda ba, kowa dole yarda, saboda an rena mu, an riga an san ba mu da haɗin kai kuma ba mu son junanmu. Allah ya kiyaye. Wa bainal kadhibi ala Allah, sun hada tsakanin wannan da kuma yi ma Allah ƙarya. Wa hum ya'lamuna zalika, kuma sun san haka. Laisu kaman fa'ala zalika jahlan wa dalalan, ba su zama kaman mutumin da ya aikata wannan saboda jahilci, saboda bace ma hanyar Allah ba. Amma qala ta'ala, sannan Allah subhanahu wataala ya ce bala, Allah ta'ala ya ce lamarin ba haka yake ba. Ai laysa al'amru kama qalu, lamarin ba kamar yadda suka faɗa ba ne. Fa innahu man awfa bi ahdihi, domin duk wanda ya alkawari kuma ya cika, wattaqa kuma ya.